Cikin lockdown ɗin nan, waɗanda Allah ya ba yanda za su yi, su dinga dafa abincin da kansu, suna aikawa gidajen da suka san mabukata ne. Abin da ya kamata, misali, su manyan attajiran nan suna da yanda za su, don me yasa za ku ba gwamnati kuɗi? In aka bayar, na farko mu ba mu tabbatar ma sun bayar da kuɗin nan ba.
Gwamnati ma yanzu ta ce ba a dai ga kuɗin ba a zahiri, amma dai an ce za a ba da.
To wannan, to kaga duk abin ya zama.
Dan ga kamar Boss Mustapha da Malam Garba Shehu suna cewa an yi albishir za a ba da, amma kuɗin na har yanzu
amma ba su sun saba irin waɗannan attajiran namu na Najeriya, sun saba da irin wannan ƙaryar, duk mun san su. Za su yi alkawari don saboda burgewa, amma ba za su cika alkawari ba. Kuma in za ka yi tallafi, misali, in dai kai ka yi imani da Allah, dan me yasa ma sai ka faɗa wa duniya? Ai ka san yadda za ka yi mutanen unguwarku, mutanen garinku, ka san yadda za ka yi ka taimaka musu in kana so ka taimaka. Dan me yasa ba za a fitar da abinci ba, amma karyar da kuɗin abinci? In gwamnati tana so ta yi tallafi da gaske ne, ta karyar da kuɗin abincin mana, ta saye abincin, ta karyar, ta ba al'umma su saya yanda za su iya siya. Dan me isa za a ce ana raba ambulan? Ƙarya suke. Ka gane? Dan me isa za ku ƙirga kuɗi ku karyar da shinkafa? Yau shinkafa ta kai 19,000 da wani abu. To amma in gwamnati ta saye, sai ta karyar. Dan me ake subsidy a mai? Ai subsidy akan abinci. Ka gane? Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta karyar da kuɗin abinci yanda kowa zai iya siye, ba sai ya je yana roƙo ba. Abin da ya kamata gwamnati ta yi kenan. Ko kuma su waɗanda suke cewa za su ba da tallafin, su saye abincin, su karye, su bayar kyauta, su gani in kuɗin abinci bai faɗi ba. To kaga irin wannan shi sa 'yan Najeriya ba sa yadda. Ko da shugaba Buhari ya ok, eh, gaskiya ya taimaka, bari a ba da tallafi. To amma ko ka bayar, in tallafi bai kai wa wanda ya kamata ya kaiwa ba, an yi aikin banza, an ba wasu kafa su ci gaba da sata ne.
To yanzu ya za a yi a bi kadin waɗannan maƙudan kuɗaɗe?
Ba wanda zai iya bin kadin su, ba wanda zai iya bin kadin wannan kuɗi. A sata ce ta saci sata. To saboda haka wa zai kama wani ɓarawo a Najeriya? Ka taɓa jin an kama ɓarawo a Najeriya? Ɓarawo ya taɓa bin ɓarawo ya kama ɓarawo? Wasu akwai gwamnonin da mu mun tabbatar suna ma ƙaryar wayan suna da corona, wayan na da corona, ba don kuɗi ba, ba don komai ba, don kuɗaɗen da za a bayar su danne. To irin wannan, idan da gaske ne a karyar da abinci, gwamnati ta saye abincin gabaki ɗaya, ko tan miliyan nawa ne, gwamnati ta saye ta bayar da su kyauta. Dama amfanin tallafi kenan.